To kaji, al'amarin ta'addanci a cikin jihar Katsina tare da sulhun da aka yi da 'yan ta'adda a cikin jihar ta Katsina, lalle waɗansu mutanen sun fara zargin ganin cewa da biye aka yi. Domin kuwa su wa'annan 'yan ta'adda fa sun ce a lantafau ba za su ajiye makamansu ba. Domin kuwa sun ce wa 'yan da ba su ajiye makamai sun tuba ba daga cikin 'yan ta'addan ko da yaushe sa iya kawo musu hari. To su da menene abin da za su kare kansu? Ana cikin haka ne sai wata sabuwar magana ta fito ta shi kansa a shahararren mayaƙin nan wanda yake yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wato shahararren malami Malam Murtala Asada. Amma dai kafin mu je cikin labaran gabaki ɗayansu, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika maganar Malam Murtala Asada ta bayyana sannan kuma ta zo a daidai wannan gaba. Duba da yanayin yadda ya tabbatarwa da al'ummar ƙasa Najeriya kan cewar musamman 'yan yankin Sokoto da Zamfara da Katsina da kuma Maiduguri da Neja, dukkanin inda ta'addanci ya fi ƙarfi sannan kuma ya fi addaba su, ya ba su shawara kyauta wajen ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Lallai babu shakka sai an ɗau wasu matakai. Matakin farko da ya kamata su kansu al'umma su ɗauka shine na siyan bindigu. Idan kuka sai bindigu, to lallai babu shakka za ku hana 'yan ta'addan taɓa ku. Ya ce a cikin ƙasar Najeriya dai a halin yanzu mutanen da suke a cikin jihar Zamfara da kuma Sokoto da Katsina, da ka mallaki mota taka ta kanka gwarar ka mallaki bindiga, kana hawa mota baka da bindiga kayi aikin banza, aikin wofi. Domin kuwa yanzu wannan bindigar ita ce wacce ake maku barazana da rayuwarku. Za ka je ka sai motar a ganka da mota mai kyau, sannan a biyo ka domin wannan mota da aka gani a ɗauki iyalinka. Kana ji kana gani bindiga za a harba ma a ɗauki iyalinka, kai kuma kana da kuɗin siyan bindigar baka siya ba. Aka zo aka ɗau iyalanka aka yi ma burga ta banza da wofi. Kai kana me? Kai kana wanne sakare, wanne shashasha? Da malamin wa'azin lallai ya koka a dangane da mutanen da suka ƙi siyan bindiga a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman waɗanda suke a yankin Zamfara da kuma Sokoto da kuma yankin Katsina, wanda ya tabbatar da cewa lalle lalle sai an tashi an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar ta'addanci. Ba sojoji kaɗai ba ne waɗanda suke iya kai wa 'yan ta'adda hari, ya ce har da ku al'ummar gari, idan kuka ba da dama wajen siyan makamai kuka adana a cikin gidajenku, fa lalle babu shakka su 'yan ta'addan za su ji tsoron zuwa, domin su ma da wa'annan makaman ne suke firgita ku. Don haka sun san menene haɗarin makaman, ba za su zo su same ku wajen ganin cewa za su ɗaukan muku iyali ba. Sun fi ku tsoron mutuwa, domin ko sun san ba za su gamu da Allah lafiya ba a ranar gobe kiyama. Don haka ba za su yadda ba, suna ji suna gani su je inda za a harbe su ko a kashe su. Idan suka ga kowa ya ɗauki makamai a cikin ƙasar ta Najeriya, to fa lalle babu shakka su dole su fara ja baya. Suka ce a shi kansa malamin addinin ya ce, wato Malam Murtala Asada ya ce su kansu 'yan ta'adda suka mallaki makamai, ballantana ku da kuke al'ummar ƙasa masu 'yanci, ku je ku yi makaman ku rijista ku mallaka, babu wani laifi a cikin a matsayinka na ɗan ƙasa, domin ka sai makami domin kare lafiyarka da kuma lafiyar 'ya'yanka. Domin ko a yanzu an nuna mana cewa dole sai mun riƙe makamai, mu ma sai mun rikida mun koma wata kala halitta, sannan ne za a iya rayuwa da mu a cikin ƙasar tamu, kuma mu iya rayuwa mu ma cikin farin ciki da salama. Wanda shi kansa shahararren malamin addinin Malam Murtala Asada na cikin jihar ta Sokoto ya gaya mutane haka. Sai bayan da aka yi sulhu da 'yan ta'addan da suke cikin jihar Katsina, suka tabbatar da cewa su fa ba za su ajiye makamansu ba, domin kuwa a su kansu waɗanda suke a cikin daji, a 'yan ta'addan cikin daji waɗanda ba su ajiye makamansu ba, to fa lalle za su kawo musu hari. Domin kuwa wannan harin da za su kawo musu don kare kansu, dole sai sun ɗauki makamai a hannunsu, sannan kuma sai sun riƙe makaman sun ƙi ajiye su. Idan yanzu suka yarda wannan sulhu ya ƙwace musu makamai, to fa lalle babu shakka babu ranar da za ta zo gabas ta fito gabas ta faɗi yamma ba tare da suna fargabar cewa za a kawo masu hari a dangane da rashin wa'annan makamai nasu da suka rasa ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Abinda su kansu 'yan ta'addan suka bayyana kenan, suka ce wa'annan makamai su ne ƙarfinsu, sannan kuma za su ba su kariya wajen ganin cewa sauran 'yan uwansu da suke daji ba su zo sun yaƙe su ba. Su da kansu sun gane wa'annan makamai suna da tasiri a wajensu, sannan kuma sun yarda da su. Amma kuma a yanzu haka ake ganin cewa kada wani ya mallaki bindiga a cikin ƙasar Najeriya, kowa ya je mallaki bindiga domin ganin cewa ya samu abin da zai kare kansa.
Wannan ba laifi ba ne. Shahararren malamin addini, wato dai Malam Murtala Asada, ya kawo hujja da maganar 'yan ta'addan da suka ce ba za su ajiye makamansu ba bayan an gama zaman sulhu. To masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Ko shakka babu wannan ne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labarai.